Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A cikin insert menu, dama mun yi cover page, blank page da page break. Watan yanzu kuma za mu ci gaba, za mu koyi yadda ake zana tebur. Watan wanda kama ake amfani da su a makarantu ko a ofisoshi inda ake aiki, za ga an yi tebur inda za a ce, kamar misali mu ɗauki makaranta, a ce tebur first period za a yi lissafi, second period za a yi Turanci da sauransu. To, ta yaya ake yin wa'annan tebur ɗin? Idan muka duba insert menu ɗinmu, yadda ake saka tebur a kan peji shine idan muka zo kan nan, shine ke nuna mana tebur, zai nuna "Insert or draw a table into the document", watan ka sa tebur ko ka zana da kanka akan wannan aikin da kake yi. Misali, ga ko wannan dan digon nan, idan muka yi clicking zai ba mu option. Duk wannan gida gidan da muke gani, duk wanda muka taba, misali na fara taba wannan yayi ja, zai nuna maka cewa alaman da akwai row ɗaya kenan. Idan na ci gaba zai raba shi biyu, idan na ci gaba zai raba shi gida uku, hudu, biyar, shida. Gashi na anan sama yadda yake nuna mana cewa biyu na ɗaya, biyu na uku, biyu na uku na ɗaya, har zuwa misali a ce ina son yi gida shida, sai na yi haka. Kuma gida shida ɗin nan, wannan column kenan. Idan na yi nan ƙasa haka, gida shida da shida, in na tsaya misali nan, wanda yake a tsaye haka shine muke kira column: column 1, column 2, column 3, column 4, column 5, column 6, har na shida. Haka nan, haka zalika, row 1, row 2, row 3 har zuwa ƙasa, row 4, row 5 har zuwa shida. To, nan mun yi namu table ɗin kenan. Mun yi table ɗinmu, mun yi shi a gida shida. Idan muka dawo muka ga kamar yanzu nan inda ya ce mana table, kun ga duk nan abin da muka yi kenan yanzu da muka gama. To, mun fito nan waje. Idan muka duba tebur din nan, a kowane tebur za ka iya tafa duk abin da kake so. Kamar misali mu rubuta days, watan kwanakin da muke so. Nan mu rubuta, let's mu amfani da mu ce period, ko misali a ce nan kuma mu rubuta teacher, akan wani malami ne. Oh, a gafarce ni, ban shiga nan ba. In yi shigo nan, in yi clicking, ce teacher. Na sake motsa nan, in yi clicking, in rubuta duk abin da nake son rubuta nan. Dawo nan ƙasa, in ce in clicking, in ce Monday a gajarce. Idan na ɗauki wannan arrow ɗina guda biyu da suke a hannun dama na kan keyboard, mai nuna sama, ƙasa, ko dama ko hagu, na danna na ƙasan arrow, clicking ɗin nan zai koma ƙasa. Shi ma in taɓa wannan, ce Tuesday. In sake danna arrow ƙasa, in ce Wednesday, ko in yi clicking duk yadda nake so don aiki da ya fi min sauri, har zuwa kaman misali, har zuwa mu ce kaman ranar Friday, on Friday, watan Juma'a kenan. Shi zuwa Juma'a, mu ce Friday haka. To, kaga nan mun yi tebur ɗinmu. Na abin da ya kamata mu fahimta a cikin yin tebur shine, bayan na yi tebur ɗin nan, idan na kawo peji na koma sama sosai, zan ga cewa idan na kawo mouse ɗina a kai, zai nuna mu wannan arrow. Wannan arrow ne yana cewa idan na kawo mouse ɗina, in ya nuna maka, in na danne click ɗina, zan iya jan tebur ɗina duk inda nake so in je in aje shi, in aje shi. An gani? Kamar yadda na ja wannan, na kawo shi na sama, na kai shi ƙasa, na kuma dawo da shi sama. To, a nan kuma wannan da kwan ɗan ɗigon nan, shi kuma wannan in muka kawo mouse ɗinmu a kai, za ka ga ya zama mai kai biyu, watan kibiya mai kai biyu. Idan ka danna click kai shi ma ka ja, za ka iya buɗe tebur ɗinka yadda kake so, ka samu wadataccen space. Watan nan ma in ka kawo mouse ɗinka tsakiyar layin nan da nake taɓa, da ya zama mai kai biyu, kai clicking ka riƙe, za ka iya tsukewa, za ka iya bankara shi duk yadda kake so. Haka shi ma na nan ƙasa, in kai clicking ka danne, za ka iya ƙara shi kamar yadda kake gani, za iya ƙara shi, in ƙara faɗin na saman nan, saboda wataƙila ko space ɗin ne bai zai ishe mu, sai na ƙara buɗe shi saboda samu wajen aiki yadda ya kamata. Alhamdulillah. Yanzu misali a ce duk nan abin da na rubuta a cikin nan bai yi min ba, ina so in canja su, zan iya zuwa a nan. Idan na ya zo kan Monday ɗin nan, ya nuna wannan baki daga nan gefen nan, in yi clicking danne, sai in ja ƙasa, na highlighting, wato na zaɓa kenan. Idan na danna delete ɗina, duk za su fita, sannan sai in tafi da abin da nake so. To, Control Z in dawo baya. Haka zalika, idan misali ina son goge duk abin da ke cikin wannan, In na kama mouse ɗina nan sama, in na kama mouse ɗina nan sama, sai na ya nuna haka, sai na yi clicking so ɗaya, za ga cewa misali na kawo na clicking, za ga ya mun highlighting duka baki ɗaya, ba sai na tsaya na bi gefe ba na ja. Wannan ya fi mun sauri idan na yi clicking haka, kaga ya fi mun sauri. To haka zalika nan gefe shi ma, nan gefe na ja haka, na clicking na ja, da abin da yake nan zai mun deleting. To wannan shine wannan. Yanzu misali a ce sai na yi gida shida nan, column ɗina ɗaya, biyu, uku, hudu, shida, ko kuma a row ɗin ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shida ba su ishan ba, sai na ga cewa kamata fa in ƙara wani row a ƙasa, a nan ƙasa ya zama row bakwai. To me kamata in yi? Wannan row ɗin gaba ɗaya sai in yi highlighting ɗinsu. Idan na yi highlighting, sai in kawo mouse ɗina a cikin nan ɗan mai kalan nan, sai in yi right click. Idan na yi right click, zai ce mun me nake so in yi. Gashi nan, in yi mai in yi inserting, in ƙara, sai in ce insert. Insert mai insert rows below, wata in ƙara row guda ɗaya a ƙasa. Idan na ce row below, kun ga ya ƙara mun guda ɗaya. Haka zalika idan a sama nake so ya ƙara mun, zai iya ƙara mun kamar yadda kai farko kai right click, ka ce insert, ka ce insert row above. Kaga kin ga ya ƙara, kaga ya ƙara mun a sama. To haka zalika haka zaka yi, ko da wannan column ɗin bai ishe ka ba, zaka iya zuwa ka highlighting ɗin column ɗin gabaki ɗaya, sai kai click, right click, sai ka ce insert column, ko hagu ko dama. Tunda dama muke bukata, sai mu ce right. Kaga ya ƙara mun guda ɗaya nan, amma zan iya jawo shi nan saboda ga duka abin da nake yi gabaki ɗaya. To wannan shine wannan. To idan misali a ce in ce Control Z, a ce misali ina so in haɗe row ɗin nan gabaki ɗaya, bana so na gani wannan sandan layin a tsakiyar su. To me zan yi nan? Sai in yi highlight ɗin wanda nake so nan kawai ya kasance. Idan na yi right click, zan ce merge, merge su su zama ɗaya, merge cells. Nga kaga ya zama ɗaya kenan, ba sai na yi wani wahalan abin nan, wani a sama ko wani a ƙasa ba, ya yi min merging ɗinsu. To haka zalika idan misali na yi highlighting wannan row ɗin shi kuma, sai na ce to ga abin da nake so in yi nan, wannan row ɗin bana buƙatan sa, ina so in cire shi, sai in ce delete cell. Ina cewa delete cell, sai ce mun shift cell, delete row ko entire column. Tun da dama row ne, wannan shine row gabaki ɗaya haka, sai in ce delete entire row, ya cire mun row ɗin gabaki ɗaya. Kaga ya cire mun, ya rage mun shi. Haka ma column in zan yi, yadda na yi shan ce delete entire column, zai cire kamar yadda ya cire wannan row ɗin. To misali yanzu a ce sai aka bani aiki na timetable, kuma nan gabaki ɗaya nan ɗin nan row ɗin nan, misali a ce nan row ɗin nan nawa nan ina son ya kasance, afuwa da Allah, yawwa, to nan row ɗin gabaki ɗaya ina so in yi wani aiki, sai ce na yi merging ɗinsa. Da na yi merging, na yi merge cell, sai aka ce to nan ya kasance column ɗin da ake so a rubuta break time, sai aka misali aka sa break, misali aka sa break time, break time. To break time ɗin kuma ana so a yi shi ne ya kasance a karkace. To idan na yadda na highlighting ɗin, wato yadda na zaɓi wannan break time, sai in yi right click, sai in zo in ce to cewa aka yi in yi shi a karkace, wani direction nake so, ko ya sama ko ya kalli ƙasa? Sai in zo text direction. In na click akan text direction, za ga wataƙila ina son ya kalli sama ko ya kalli ƙasa. Duk wanda na zaɓa zan gani a preview ɗinsa inda yake a nan. Misali a ce wanda zai kalli sama ne, sai na zan ce okay, za ga ya kalli sama, ko ba haka ba? Break time. Abin da zan yi a nan kurin shine in ƙara font size ɗin rubutuna, aga zuwa 24 ya ishe ni. Shikenan, na gama, na sa. Kuma zan iya bashi kala, ina son bashi kala, in koma home menu ɗina in canja kalan sai koma maybe ja, don a gane cewa wannan break time ne. To wannan shine abin da ya kamata na ainihi na asali da ya kamata mu gane game da zana tebur. Kuma haka zalika tebur ɗin nan namu gabaki ɗayansa, idan muka right click Za mu ga kaman mu ce font misali, idan muka so strike through, rubutun nan namu zai zama affected. In muka ce shadow, duk yadda za ga rubutun nan, za ga abin da ka sa mai a nan duk zai kasance. Kan ga emboss, na ce ok, kaga ya mun embossing ɗinsa, an gane? To, wannan shine aikin da za mu gane game da yin tebur. To, karatunmu na gaba za mu ga yadda ake sa hoto da clip art da kuma shapes a cikin akan peji yadda ya dace.